So, can go ahead.
To, alhamdulillah, na zo gida Bauchi sallah, kuma abin takaici mun tarar da wani abu da ya gudana mara daɗi. Akwai 'yan kasuwa da dama masu ƙaramin ƙarfi a garuruwa da dama, musamman manyan garuruwanmu na Bauchi da Azare, wanda kusan aka kore su daga wuraren da suke sana'arsu, aka ɓarnatar musu da dukiyarsu, suka yi asara. Wannan asara kuma wani kusan ba zai iya maida asarar nan ko da cikin lokaci mai tsawo ba. To, wannan gwamnati tamu ta tarayya a ƙarƙashin shugabancin Shugaba Bola Ahmed Tinubu, muna ƙara wato mai da hankali kan ƙirƙiro wa matasa sana'a da aikin yi. Kuma sanin kowa ne, ayyukan nan da ake buƙata suna da ɗimbin yawa saboda matasan na da yawa, matuƙar yawa. Gwamnati ba za ta iya ɗaukan kowa aiki ba. Ba kowa ne za a iya ɗauka immigration ba, ko custom, ko police, ko ma soja ba. Abu mafi ma'ana shine gwamnati ta yi hanyoyin da za ta ƙirƙiro aiki wa matasan nan yanda su za su yi kasuwanci su riƙe kansu, sannan kuma su taimaka wurin sama wa wasu su ma aiki. Don in kana sai da shayi a gefen hanya, to dole za ka ɗau wani wanda zai dinga taimaka maka wurin zuba shayin, za ka sayi madara daga wurin mai sayarwa, shi ma kila yana gefen wurin da kake, wani zai sayar maka da burodi da makamantansu. Haka kuma masu kanikanci, haka masu gyaran acaɓa da sauransu, da welda da kafintan hajiya, duk dai. To, in aka zo aka lalatawa irin wannan masu ƙaramin ƙarfin dukiyarsu, wasu ana kore su ne su je su shiga harkar ta'addanci, wasu maiwa su shiga kidnapping da makamantansu. Shine muka ziyarce su, muka ba su haƙuri, muka ba su baki. Sannan kuma daidai gwargwado akwai gidauniyata wanda dama ta daɗe shekara shekaru tana taimakawa al'umma, suka tallafa musu, suka ba su gudunmawa.
Any other question?
Ranka daɗe, me ya ja hankalin musamman ganin a halin da matasa suke ciki da kuka tsinci kanku, ma'ana wani irin zafi kuke ji?
Abu ne mai ciwo ainihin, saboda yanzu kamar ni a matsayin da nake na ministan harkokin ƙasar waje, a koda yaushe muna fita waje muna neman yadda za a yi a samu wanda za su zo su tallafa wa matasan Najeriya domin su samu aikin yi ko kuma a ƙarfafa abin da aka zo aka tarar da su dama suna yi. Don haka kuma a ce an wayi gari irin wannan masu ƙaramin ƙarfin wanda sun ma samu a kansu sana'a. Akwai fa wanda muka tarar wanda ya yi digiri, ya zo ya kafa sana'arsa, yana da shagonsa. A haka ɗin kuɗin da yake samu daga shagon shi ya yi amfani da shi kuma ya yi rajista, yake ƙara karatu, zai yi masters a Open University. To yanzu wannan shagon nasa da aka zo aka rushe, aka ɓarnatar masa da dukiyarsa, ba yi da hanyar da zai biya kuɗin ƙara wannan karatu. Kaga da in ya ƙara wannan karatun, mai yiwuwa in ya ga dama ma yana iya barin wannan shagon ya je ya kama aiki ko a wani kamfani ko kuma ya samu wani matsayin da ya fi wannan. To irin wannan da kuma nauyi, ya ce gabaki ɗaya gidansu shi maraya ne, gabaki ɗaya shi ne yake ɗauke da nauyin gidan. Kaga in ka lalata masa sana'arsa, ka kusan lalata rayuwar mutane saboda 20, wani 30, wani tunda muna da Yawan al'umma, za ka ga gida ɗaya da mutum 20, wani fin haka ma. To kusan abin da yake damun mu kenan. Sannan kuma a kodayaushe muna la'akari da mahimmancin ƙasa da dukiya. A baya na yi ta maganganu dangane da abin da yake faruwa da filaye a cikin garuruwanmu da gonaki da wurin kiwo, wanda idan aka hana makiyaya, aka hana manoma, yanzu kuma nan an zo an kore wannan. Ba wai muna cewa kowa ya je ya kama duk inda yake so, inda ya dace da inda bai dace ba, ya yi shago ko kuma ya ce zai kafa sana'arsa ba. A'a, wannan ba daidai ba ne, dole a bi ƙa'ida. Amma in har an riga an zo an tarar sun yi irin wannan, to abu mafi dacewa shine a musu wani wuri ko a musu wata kasuwa ko wani abu. Yanzu kaman irin kasuwar railway ɗin nan, ana so a tashe su, a kore su daga wurin, sai a je a sama musu wani wuri inda za a musu shaguna, ya zamana da ɗan lantarki da ruwa da wurin ba haya. Kaga sai a ce musu, to wannan wurin da kuke bai dace ba, kwashe naku naku ku koma can inda aka muku. To amfanin gwamnati kenan, musamman ma kuma a wannan lokaci da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da cewa ana sakan kuɗaɗe masu kauri zuwa gwamnatocin jiha domin su taimaka wa talakawa, saboda tsananin wato raɗaɗin talauci da ake fama da shi, ba a Najeriya ba kawai, a duniya ne gabaki ɗaya. Tunda aka yi wannan annoba na COVID, kusan kasuwanci da cinikayya a duniya ya koma baya. Saboda haka ƙasashe a ko'ina suna ƙoƙarin yadda za su taimaka wa talakawansu ne, ba su karya su ba.
Mai girma minista, kana ɗaya daga cikin 'ya'ya na jihar Bauchi da Allah ya musu ya arzice mu da ita. A matsayinka na wanda Allah ya bashi damammaki, musamman a baya ambassador, a yau kana a matsayin minista. Muna magana akan jihar Bauchi. Shin wani tunani ake da shi ko wani hoɓɓasa aka yi wajen ganin an samar da kamar musamman masana'antu don samarwa matasa ayyukan yi?
To, akwai abubuwa da dama wanda muke yi a matakin ofishin da nake riƙe da shi da kuma abubuwan da dama can mun saba yi ta hanyar wannan gidauniya da nake magana. Akwai horarwa da muka samo wa matasa da dama. Akwai scholarship har ma inda na zauna a Germany ɗin misali, university, akwai matasa da dama da mun samo musu scholarship sun tafi makaranta. Akwai haka ko a yanzu a wannan zuwan da na yi, akwai scholarship da muka samo na Al-Azhar, wanda nan ma 'yan Bauchi ne za su tafi karatu, banda ayyuka da dama da muka sama wa mutane 'ya'yan jihar Bauchi. Ni ma'aikata ta ba ma'aikata ce ta ba da kwangila ba, ba ma'aikata ce kusan wanda za a ce tana ɗaukan ma'aikata da dama ba, tunda ba wai kowace jiha ba. Mu abin da muka fuskanta harkokin ƙasar waje ne, saboda haka ba wai na cikin gida ba ne. Don haka kaga kuma ba wai in ka duba ko budget, ka duba kasafin kuɗi, ba wasu kuɗaɗe ake ɗiba ana danna mana maƙudan kuɗaɗe ba, a'a. A yanzu a haka ɗin ma muna ƙoƙarin yadda za mu yi ne mu ci gaba da riƙe embassy embassy da muke da a ƙasar waje. Amma alhamdulillahi muna iya ƙoƙari, kuma ko kwanakin baya da aka samu iftila'i na ruwa, mun jawo ECOWAS sun ba da kuɗaɗe masu dama, dala kusan sama da 200,000 misali. Mu muka samo su Ecological Fund, su NEMA da sauransu, duk suka zo suka kawo tallafi wanda kusan an ba wa al'ummar da wannan iftila'i ya shafa.
Ranka daɗe, kana cikin 'yan gwagwarmaya Na siyasa a jihar Bauchi, kuma al'ummar jihar Bauchi da dama suna da wani fata da buri a kanka. Shin wannan buri da fatan da suke kanka ya iso kunnanka, kuma ya za ka amsa musu?
Ya iso kunne na, ni ɗan siyasa ne, tunda na shiga siyasa ban daina yin ta ba. Saboda haka ko da maganan takara ko ba maganan takara, za mu ci gaba da yin hidimomi na siyasa. Yanzu kuma da muke riƙe da matsayi, dole mu kiyaye da wannan. Muna mai da hankali akan aikin da shugaban ƙasa ya ba mu, kuma ba za mu yi karambanin mu ce mun yi riga malam masallaci ba, tunda akwai shugaba kuma ya bamu aiki, kuma muna kan wannan aiki. Kuma zaɓen nan ma, ka san mu ba sabon shiga ba ne. Mai yawa wani sabon shigan da bai san abin da takara ya ƙunsa ba yana iya wuf ya ce zai fara takara ko kamfen tun daga yanzu. Zaɓen nan da ake magana nan da shekara 2 ne. Shekara 2n nan tana da yawa, akwai abubuwa da dama da za su iya kasancewa. Saboda haka za mu ci gaba da mai da hankali akan aikin da ke gabanmu, amma kuma ba za mu fasa abin da muka saba ba: taimakawa al'umma, tausayawa talaka, da kuma in mun ga an yi ba daidai ba mu faɗa ba tare da tsoro ba. Mu ba mu yarda da cewa mutum yana ganin ana abu ba daidai ba ya yi gum don kawai saboda yana son amfanin kansa, ko kuma don kar a ga kaman wai bai haɗa kai da gwamnatin jiha ba. A'a, muna dole ne mu jawo hankalinsu in muka ga abin da ba daidai ba. Shine kawai irin taimakon da za mu iya yi wa al'umma. In ko muka yi shiru, to mu ma ba mu kyauta ba, kuma Allah zai tambaye mu.
Ranka daɗe, muna godiya sosai.
To Madalla.